Things da za a generating wanda yake ana fitowa da shi ne daman daga tsarin datti zuwa wato akwai kere-kere abubuwa da za a fitowa da shi wanda za mu amfana da shi a nan, kuma har za a riga fita da shi waje duk daga wannan tsari. Saboda haka idan mun gane wannan, za mu gane cewa wannan opportunity guda ɗaya tak zai iya ba wa mutanen Kano, zai ba su employment. Za a samu matasa, mu muna cewa miliyan 1, amma za a iya samu matasa fiye da miliyan 1 wanda za su zama to suna da abin yi, kuma za su daɗe suna cin moriyar wannan abu. To wannan kawai ba ƙaramin arziki ba ne ba, ma ga Kano ba, ga duk wanda yake cikin Kano, in Allah ya yarda, ko da baya nan yanzu, nan gaba za su san cewa ku da kuka taru yau kuka zama pioneer na ganin cewa wannan abin ya samu tsayuwa a Kano. To za ku yi alfahari da kanku ganin cewa kun kawo Kano abin da zai ba wa matasa aiki da kuma yaran mu gaba ɗaya, Allah ya yarda, kuma har ya zuwa wani tsawon lokaci in the future, because ba ma tunanin wani abin zai yanke. Shi in a very long time za a ci gaba da. So wannan abu shine abin da ya kawo mu nan mu ƙara sanar da ku, because lokaci yana ta gabatowa, su ma suna sauri, suna so abin nan ya fara immediately, because abin da yake riƙe wannan tafiyar yanzu da ba ma fara ba, signing, kuma shi ma dan baya gari ne. Yanzu ana sa hannu za a fara clearing ɗin land ɗin da aka bayar. Mashin ɗin da za a kawo guda ɗaya, worth na mashin ɗin nan is about $500 million.
Dala miliyan 50.
Miliyan 500.
Dala.
Yes. One single machine, wannan machine ɗin da za a kawo wanda zai dinga generating wannan abu is worth $500 million. Ina so ku sani tunda ba ƙaramin aiki ba ne. Idan ka ce za ka fake da gwamnati ta baka wannan kawai, ina ganin sai ya sake gwamnati guda 10 a samu wani. So amma da yake partners they are ready to bring this machine to Nigeria, because ita kanta machine ɗin ma kamar kamfani ne. Gina ta kanta a cikin gurin da aka bayar ta kanta because machine ne babba wanda shi zai riƙa generating everything gaba ɗaya, kamar industry ne guda ɗaya za a kawo, kuma shi zai supply ɗin duka abubuwan da ake. Saboda haka local government, ina so in ƙara mana wani sani a cikin local government da muke magana, all the representatives na local government, it is not possible a ce kowane local government tana da wannan mashin. Haka ne? Ba zai yi ba, because babu local government da take supply ɗin mashin ɗin nan abin da ke buƙata. Local government guda ɗaya babu shi, because akwai iya tons of this waste da ake buƙata kafin mashin ɗin ya fara processing. To kenan sai an taru gaba ɗaya local government ɗin an tara tons of that waste, sannan za a fara processing ɗin shi a wannan mashin wanda zai fara ba da ainihin electricity da ake buƙata, generating manure in large quantity. In large quantity. Most of it, some of it will be distributed to farmers, a yi augmenting na farming. Farmers masu low capacity, akwai learning structure da za a buɗe wanda za a koyar da farmers, wato manoma kenan, irin noma na zamani. Za a koyar da su abubuwa da yawa wanda idan suka ɗauki wannan assignment ɗin, akwai irin product da ake so manoma su noma. Idan suka noma wannan product ɗin kuma, wato noman yayi, ba lallai ba ne ba suna da masu siya, haka ne? To kamfanin nan za su kawo muku masu siya, za su siye muku gaba ɗaya daga gonan gaba ɗaya. Wannan ma ƙara taimaka manoma. Suna da wannan plan. Sannan banda wannan tsarin gaba ɗaya, za su gina Eco Estate a nan Kano, kuma suna cikin real estate, wato gine-ginen gidaje don sayarwa da haya. Suna cikin wannan tsari wanda shi ma za su tabbatar da shi a Kano. Akwai filayen da za su dinga siya a Kano suna gina gidaje, ba irin waɗanda muka saba gani ba. Komai nasu daban yake, because idan za su gina estate, ba za su gina estate inda muke cunkushe gidaje ba. Idan ka yi numfashi ne na kusa da kai nake shaƙa, gaba ɗaya babu window, an kulle ta ko'ina, duk ba irin wannan ba. Idan suka tashi gina estate, suna ɗauko tsari ne irin na waje. Ana gina estate ɗin da